Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To a gurguje na sake dawowa kan wannan kadiya da Husaina Ilyas. Akwai kuma ƙarin jawabi nake so yin saboda sojojin Navy da suka kikkira ne muka tattauna da su game da wannan kadiyan, har ma Allah subhanahu wata'ala ya sa na samu shi asalin wannan bidiyo da har abin ya faru da me ya faru ko me ya faru, me ya faru, me ya faru, gashi nan dai kuna ganin sa a cikin wannan bidiyo. So ina so zan yi amfani da wata dama game da issue ɗin wannan bawan Allah. So na farko dai, waɗanda suke da shakka ko ta baba game da labarin da ita Husaina Ilyas ta bayar, matarsa kenan. So ina ga wannan bidiyon zai ƙara tabbatar mana da wannan labarin da ke bayarwa game da mijinta gaskiya ne. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin wato masa haƙƙinsa. So ni ma wannan bidiyon turo min aka yi, kuma na samu bidiyon ne ta hannun wasu daga cikin ma'aikata, kuma na samu jawabai gamsassu da kuma ƙarin faɗakarwa ko gyara game da wasu jawabai da muka yi a baya. So akwai jawabin da na yi nake cewa sojan da yi wato Navy ne suka yi wannan, sai aka ce dukkan su land army ne, sai dai dama sukan fita operation lokaci aka hada su operation gaba ɗaya wasu lokaci. So amma shi ma wanda ya wannan abin an ce shi ma land army ne. To a taƙaice dai Allah subhanahu wataala muke roƙo ya taimake mu. So idan duk wanda ya duba wannan al'amari ya kalli bidiyon nan da kyau, zai fahimci cewa akwai kurakurai sosai, kuma zai nuna maka rashin bin doka da wannan ƙasa take fama da shi, wanda inda ana bin doka so galibi irin wa'annan abubuwan da za su riƙa faruwa ba. Sannan ma idan ka koma ma abin da ya shafi, ko da ke an ce dokokin na sojoji daban-daban ne, akwai dokokin sojojin sama da na land army da kuma navy. So amma dokokin land army an ce sun fi tsauri fiye da dokokin navy da kuma wato ainihin wato sojojin sama kenan, air force kenan. So a taƙaice abin da nake so zan ƙara jawabi, jawabin da na yi nake magana game da aikin soja, nake ƙara jan mata hankalin matasa. So akwai faɗakarwa ko kuma jan hankali da wasu sojoji na navy suka yi min kan cewa dan Allah idan na zo in ƙara jan hankalin mutane game da issue ɗin shiga aikin soja. Na kwaɗaitar, na ce kusan ya zama mana wajibi, ba mu da wani option sama da mu kwaɗaitar da matasan mu su yawa aikin soja. So abinda kuma na manta da shi shine wasu irin mutane ne ya kamata su riƙa shiga aikin soja. Galibi kurakuran da muke samu, akwai kurakurai guda biyu da muke samu. Kuskure na farko shine galibin wa'inda ake turawa aikin soja, wanda har yau ake zuwa kaga ana wulaƙanta addini, kusan zan gaya maka galibi sojoji da na yi magana da su, wallahi sun tabbatar min da cewa suna fuskantar tsangwama game da barin su wajen yin addini yadda ya kamata. Sakamakon wa'inda suke jagorancin za ka samu su ne ke ba da wannan matsala. Misali yanzu kana da oga soja, sai ka ce me za ka je kai sallah alhali musulmi ne. Farkon tunanin da zai fara maka shine shi baya, shi bai san ya kamata ya je sallah ba ne, kai zaka ce zaka je kai sallah. To daga nan sai a ta samun issue kala kala. Idan kuma mutum mai tsananin son addini ne, sai a samu musayan yawo. Irin wa'annan abubuwan sai su zo su kasance tsakanin shi da shi ogan nashi. An ce irin wannan ne ta kasance tsakanin shi Abbas da wato sojan nan, lokacin an ce ya je sallar Juma'a ne ya dawo. Bayan ya dawo bai faruwa ta faru da shi, wanda har tsawon wajen shekara 6 yana hannun hukuma a nan Abacha Baraka, nan kusa da mu nan bayan mu kenan. So a taƙaice saƙon da nake aika zuwa ga iyaye da sauran 'yan uwa musulmi game da aikin soja, muna kwadaitarwa duk wanda ya je duba Lajnatu Da'ima, fatawa ce ta malamai ta Saudiya baki ɗaya game da issue din shiga aikin soja a ƙasa irin ta Najeriya ko kuma wata ƙasa da ke take da dokoki irin ta Najeriya, yayin da suka ba da damar cewa yana halatta a shiga aikin soja a irin wannan ƙasa tamu, sakamakon yadda idan mun bar al'amuran zai rincaɓe. Ba ma wai ka kawo addini wato amfani ba, a'a, ka tare wa addini wata ƙofa na ɓanna ma a aikinka na soja, ka yi jihadi mai girma kuma Allah zai baka lada. Shi yasa nake cewa ku canza niyyarku game da shiga aikin soja. Niyyarku ya zamanto cewa manufarku na shiga aikin soja manufa ce guda biyu. In ta yi wuta a ƙara da na uku.
Manufa na farko, don kare addinin ka in musulmi ne kai. Manufa na biyu, don ceton al'umman ka, kare al'umman ka. Duk inda za a cutar da al'umman ka aka gan ku a wajen, to da wahala a iya cutar da ita. Manufa na uku shine kare ƙasa, kar ku bari a zo a rusa muku ƙasa. So duk sojan da ya shiga harkar soja ba da wa'annan manufofin ba, in musulmi ne, to shiga sojan ka bai da amfani. Sannan zaka je wajen Allah subhanahu wata'ala a matsayin abin tuhuma. Za a tashe ka ne akan niyyarka, domin me? Niyyar da ka shiga aikin da shi da niyyar za a maka hukunci. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyat. Kowane irin aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da niyya suke. Kaga kenan niyyar da mutum ya mutu akai, to akan wannan niyyar za a tashe shi sakamakon wato ainihin kyakkyawan niyya ko kuma gurbatacciyar niyya mummuna. Sai yasa za ka ga matasa a yau abin da ke kai su aikin soja a yau, mutum sai ya rasa abin da zai yi ko ya rasa ayyuka sai ya tafi soja. Sannan kuskuren da muke wajen tura 'ya'yanmu ko ƙannenmu soja, ba a tura mutanen kirki aikin soja. Maganan gaskiya kenan, sai mun gyara. In banda yanzu da ake samun za ka ga wani mahaddacin Kur'ani, wani za ka gan shi kaza, sannan suke shiga aikin soja. Wallahi yanzu ne ake samun sauƙi. Amma a baya baya wa'innan da ake tura a baya baya mutanen banza wanda za ka ga sai mutum ya gagara a unguwa an rasa yadda za a yi da shi, sai a ce a tura shi soja. Yana zuwa ya shiga soja, ire-iren su ne fa suka zama manya a yau, suke takurawa na ƙasan mu, suke cutar da su, suke cutar da addinin su. Wanda za ka ga yau abin mamaki, abin da aka ma wannan bawan Allah, galibin waɗanda aka lissafo su za ka ga duk musulmi ne. Me ya jawo mana irin wannan? Saboda galibi wanda aka tura su je su yi aikin soja, galibin su ba mutanen kirki ba ne. Sai mutum an gan shi ya fara shaye-shaye, ya lalace an ku je ku duba da inda wanda ake tura soja, mutanen kirki ake turawa. Kafin ka ga an tura mutanen kirki wanda suka san ya kamata su kare addinin su sun je sai abin da ya kamata dan al'ummar su, wallahi tallahi a kaso 80, kaso 100 zaka samu kaso 80 ba mutanen kirki ake turawa ba. Ire-iren su ne suke zuwa su zama na matsala, ire-iren su ne. Da saboda haka a wannan matakin nake so amfani da wannan daman, aikin soja da ake tura matasa a riƙa tura mutanen kirki, ba don ko ba sai don kasantuwar wanda za su wakilce mu wajen kare muradin mu na addini da kuma ba wa mutanen da suke aikin soja 'yancin yin addininsu. Ko shakka babu wannan shine abin da muke buƙata. Domin wasu kurakuran da muke gani, na yi maganganu a baya, na yi maganganu a baya. Domin hatta abin da ya shafi nake cewa ku shiga aikin sojan nan, ku gyara kurakuran da ke cikinsa ta fuskan yanci, hatta na barin gemu. Yanzu kana soja baka yi saka ba gemu ba ko dan sanda, sai in wani mataki kake wanda su wasu aikin su suka san irin wannan. Amma a dokar soja haramun ne ka bari, a dokar musulunci kuma wajibi ne. Al'amarin abin da ya shafi sallah shi ma in ka samu woga da baka san bai san ya kamata ba, shi ma ya hana ka yin sallah a lokacin da ya dace, wanda shine babban ginshiki na farko dangane da addinin mu. Wannan yana daga cikin problem. Haka duk wanda ya lura da wannan bidiyon zai ba da darasi mai yawa domin mu sauya tunaninmu dangane da shigawa aikin soja, ya zama tunaninmu ya koma addininmu, al'ummanmu, ƙasarmu. Shine abin da ya kamata. Sannan idan muka duba matsala, sai kuma wani soja ya koka min, ɗaya daga cikin sojoji da ya kira ni, ya ce min akwai problem kuma dangane da matsalan aikin navy ko kuma land army da sauransu. Ya ce da dama mata kuma musulmi ba sa shiga aikin soja. Although eh haka ne, galibin muna kyaman mata su shiga saboda kasantuwar aikin akwai abubuwa da za ka ga cewa mace in ta shiga bai dace da ita ba, ko kuma wani abubuwa wanda za ga in mace ta shiga za ga abubuwa na rashin kima da rashin daraja wanda ya saba wa dokokin addini da kuma al'adarmu. Dalilin da yasa galibi mata musulmi ba sa shiga kenan. So amma da ya kamun wani uzuri yake cewa to amma kuma idan muka dubi yadda na farko ya ce in ka ga wulakancin da ake yi wa matan sojoji musulmi wayanda in sun je asibiti dan treating ɗinsu da ake, tunda akwai asibiti na sojoji, galibin matan da suke kula da asibitin wanda ba musulmi ba ne, wulakancin da suke wa matan musulmi ya wuce da ake tunani. Wannan yana daga ciki. Sannan bayan haka yake gaya min cewa galibi mu kuma da muke kin cewa 'ya'yanmu mata su shiga aikin soji don kula da wancan ɓangaren, ya ce kuma sai ka ga mace ta koma yawon ta zubar gidan karuwai nan ga suna a hanyar Kaduna, me ake kiran wajen nema ne? Na manta me sunan da ake kiran wajen. Suna nan Rijana ne ko ina ne, wallahi alam. Mata ga suna muna ganin suna yawon tazubar karuwanci da sauransu. Yace ba gwamma a ce sun shiga aikin sojin ba, In ma za su yi karuwancin, su yi karuwanci mai amfani wanda za su yi tare wa musulunci wani, koda za su yi karuwancin duk da ba halal ba ne, bai halatta ba, amma dai akwai amfani da za su iya kawo musulunci saboda da irin yawon nan da suke yi. Gaskiya ne kuma wannan magana tashi. Akwai buƙatar mai nazari kan wannan, akwai buƙatar kuma mu ba da saƙonni game da wannan. So a wannan matakin da ke gani ya dace biyi abin da ya dace mu faɗakar da mutane game da abin da ya shafi aikin soja. Mu zamanto mun duk waɗanda za a tura aikin soja, dan Allah a riƙa tura mutanen kirki. Aikin police, ku riƙa tura mutanen kirki. Wallahi rashin mutuncin da wani musulmin zai maka, wallahi kirista ba zai maka ba. Ko gashi nan yanzu, wallahi ni sadda yanzu ba abin kunya ba ne ma yanzu wannan abin fa, idan da a ce ba musulmi ba ne, kirista ne wannan abin, na ga kasan nan sai ya kusa kamawa da ƙasa da wuta, kusan sai an zo an nemi ai za a yi yaƙin addini, amma musulmi ne yayi abin mamaki. To musulmi yayi kuma in kirista gobe yayi sai mai mamaki, sai ya ce kuma me? Saboda har wasu lokuta ma kiristocin wanda ba musulmi sun fi suna taka tsantsan da game da yancin addinin musulmi a wasu ayyukokin da ake sama da wasu musulman. Wallahi alazim, labaran da muke ji game da irin wa'annan harkokin ba su da daɗi. Ya kamata ku gyara, ya kamata manyan da suke da faɗa a ji, suke da iko, a gyara wannan al'amari. Wallahi ba mu ga amfanin shigan ku aikin soja ba in ba za ku gyara, ba za ku kare mana martaban addinin mu ba da kuma al'ummar mu ba. Ba ta da amfani. Wannan shine saƙon mu. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya mana sabati, Allah ya datar da mu. Wannan bawan Allah, Allah ya kubuto da shi. Kuma na san wannan bidiyo ku yi share nashi sosai, sannan kuma muna so wannan bidiyon ya je ya going viral don mahukunta su ƙara ganin shaida game da abin da ake tuhuma wannan bawan Allah, saboda a masa adalci, a ba shi daman wato ainihin shakan wato iska na yanci. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.